Gabanin gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ƙungiyar yaƙin neman zaɓen fitaccen mai neman takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Honorable Sani Mahmud Sha'ban, ta yi watsi da raɗe-raɗin da kwamitin sauraron ƙorafi na jam'iyyar APC na ƙasa ta yi, inda ta ce ba a aika mata da ƙorafi a rubuce ba. Da take martani wurin taron manema labarai a garin Kaduna, babban daraktan ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Sani Sha'ban, Barista Joshua Ɗanladi Ephraim, ya ce ba a gudanar da zaɓen wakilan jam'iyya ba a jihar. Yana mai cewa sun rubuta wasikar ƙorafi zuwa ga kwamitin, amma suka ƙi amsar wasiƙan. Daga bisani sun aika wa jam'iyyar a matakin tarayya domin ɗaukar mataki.
Bayan mutane aka bi aka ce su ne suka ci Congress. A nan muna neman mu sanar da ku cewa mun rubuta wasiƙa bayan mun ga wannan abin da ya faru, mun kai can a INEC office, mun kai masu wannan petition, sun signing, sun karɓa cewa a state ɗin nan dai ba yi wani Congress ba. Muna nan kuma sai muka samu labarin appeal committee sun zo daga Abuja, sun zo su ji koke-koken mutane. Suka dawo a yau sai suke sanar da mu cewa gabaki ɗaya a jihar nan ba su samu complaint guda ɗaya ba. Ban taɓa jin wanda ya je jarabawa ya ci 100% a irin wa'annan abubuwan ma sai Kaduna State, a in je appeal committee cewa su dukka an yi Congress kuma babu inda aka samu complaint a jihar Kaduna. Da wannan sai muka yi ƙoƙarin mu je mu ba su wasiƙa cewa ba a yi Congress ɗin nan ba. Muka je state secretariat na farko, aka hana mu ganin su, ba mu san inda aka kai su ba. Muka yi ta nema, sai yau aka ga mana suna wani hotel. Muka ɗauki takardar nan mu kai, 'yan sanda suka hana mu shiga. Awa 2 bayan mun bar wajen sai muka ji kawai sun zo sun ce su sun yi aiki, babu wanda ya kawo koke na congresses da aka yi a jihar Kaduna. Don shiga zaɓe za mu shiga zaɓe, amma maganan gaskiya, wannan abin da ya faru a jihar Kaduna sai mun ga inda ƙarfinmu ya ƙare.
Cibiyar wayar da kan al'umma ta NOWA ta jaddada aniyarta na ci gaba da wayar da kan al'umma kan hanyoyin inganta lafiyarsu.